Ce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
To masu kallo, kun san aure aure ne, amma kowane aure akwai sunansa da kuma inkiya. Yanzu so nake ku gaya min me ake nufi da auren buta. Waye zai iya bada amsa? To ga wata can.
Na san ana jina ana sauraro na. Auren buta shine auren zobe ko?
Auren zobe daban, na buta daban. Saboda haka bari mu bada dama ko wani zai amsa mana. Waye zai tashe, waye zai taimaka? To ga wani nan.
A shi auren buta shine idan mata ta tsufa, shi ma mijin ya tsufa. To sai a ce kawai auren kura a ce ko buta ta nuna mashi nisa.
Ita ma matar ba ta so ta tafi haka nan, sai a ce to bari a haɗa a yi auren, in ya so ko buta ta ringa ɗauka tana kai masa ya alwala, shine ake cewa auren buta. To Allah sarki, kun ga iya abin da za ta iya kenan, kowa zai tadda wannan waje. Allah ya sa mu cika da imani.
Ya kamata na ɓoye sirrikansa, musamman marasa kyau.
Wato watakila a idonki ne suke marasa kyau. Za su iya canzawa a idon duniya ko a gaban kotu.
Zan iya faɗar komai kenan?
Ƙwarai da gaske, in dai da gaske ne komai za ki iya faɗa.
Na saurari wata waya da Yasmin take yi. A wannan lokaci an tambaye ta ya sake ki? Ta ba da amsar cewar bai sake ni ba, amma zan hura masa wuta ya sake ni mama. Wannan ya tabbatar min da cewa ita da mahaifiyarta suke magana akan wannan sakin.
A wayarsa na kama shi suna chatin na banza har da turo hotunan tsiraici. Bayan nan ƙawata ta taɓa zuwa shagon Khadija Fansi ta gan shi ya ɗauke ta a mota sun fita.
Lokacin da sha'anin Khadija ya ta'azzara, mahaifiyata ta yi min magana, na sanar da Yasmin abin da yake faruwa.
Hajiya Baraka, na'am. Abin da zaki min kenan?
Na tabbata mamaki da fargaba da ta bayyana a fuskokinsu bayan ganin Hajiya Baraka. Kotu za ta tabbatar da cewar Hajiya Baraka za ta warware wani kulli wanda ba a san da shi ba.
Wannan dalilin shine yasa matarka take neman sake daga gare ka?
Ya mai shari'a, na daɗe da rubuta mata takardar saki uku. Kawai so nake in ga gudun ruwansu, in ya so sai na bata.
Soyayya, soyayya, soyayya.
Awal, ina ganin ya kamata a gabatar mana da kes ɗin da muke ɗauke da shi a yau.
To kamar yadda masana suka saba aiko da saƙonni, saƙo na guntun jawabi, nasiha ko kuma faɗakarwa domin masoya ko kuma masu bibiyar kotun soyayya su amfana. Babban burin kotun soyayya a koda yaushe shi ne al'umma su ji abubuwan da ake faɗa su kuma amfana da ko yaya abin da aka amfana aka sanar da su yake. To wannan karatu a yau ba karatun soyayya ba ne, domin kotun soyayya ba iya karatun soyayya ko aure take gabatarwa ba, har da karatuttuka iri daban-daban na rayuwa. A yau Malam na Bakin Kogi ya aiko da saƙon cewar kar mutum ya taɓa tsammanin komai ya tafi daidai a rayuwa. Dole ne wani abubuwan su tafi daidai, wasu abubuwan kuma su tafi saɓanin haka. Don haka Allah ya tsara rayuwa, sannan kuma dole ne a bambance abin da za a iya da kuma wanda ba za a iya ba. Sau tari muna saka abubuwa da yawa a cikin ranmu har su zo su saka mu yin abubuwan da ba za mu iya ba. Malam na Bakin Kogi ya ce idan kana so rayuwar aure ko kuma soyayyar ka ta tafi daidai, to dole sai ka tsara rayuwarka yadda ya kamata. Domin sai da natsuwa komai yake tafiya daidai. To yanzu kuma bari mu duba saƙon masu bibiyar mu da suka saba aiko mana a koda yaushe.
Awal.
Ya mai girma mai shari'a.
Ka dakatar da wannan sakonnin zuwa anjima. Yanzu dai abin da muke so shine ka gabatar mana da kes ɗin da muke ɗauke da shi a yau.
To an gama, mai shari'a. To ya masu shari'a, shari'ar da ke gaban mu a yau ita ce shari'ar da Yasmin Dikko ta kawo ƙarar mai gidanta, wanda take buƙatar wannan kotu ta sanya ya bata takardar saki. Ta ce yana bin mata, kuma abin nasa har ya yi yawa, garin hana shi da take har dukan ta yake. Sannan kuma a cikin matan da yake bibiya akwai ɗaya da take da cuta mai karya garkuwar jiki. Saboda haka take buƙatar shi wannan mai gida nata ya bata takarda domin kada a je a haihu a ragaya. To akan haka ta zo wannan kotu, ya mishi.
Insha Allah.
Soyayya, soyayya.
Yasmin Dikko, ko?
Ni ce, ya mai shari'a.
Ina Hafiz Abdallah? Wato manufar kotun soyayya shine ta kawo sulhu da fahimta a duk inda aka samu saɓani. A ƙarshe muna duba ne abin da ya fi adalci a tsakanin masoya, walau rabuwa ko kuma a gyara zaman nasu. Kuma da fatan kowa ya amince da wannan tsarin, duk ɓangarorin guda biyu.
Na amince, ya mai shari'a.
To, Malamar Yasmin, za mu fara jin ƙorafinki da kuma duk hujjojin da kika zo mana da su.
Kamar yadda na faɗa, ya mai shari'a, mijina yana so na, ina son shi. Amma wani lamari mai girma ya sa bani da wani zaɓi sai na rabuwa da shi. Domin lafiyar jiki da na zuciyata.
To, wanda kuma irin lamari na wannan?
Akwai yaro a tsakaninmu, ba kuma ya kamata a ce na faɗa ba, ya mai shari'a.
Ai Yasmin, mu a nan komai da kika sani ya kamata ki faɗa. Domin idan ku magana in riga izo gaban kotu, ba fa abin da ake ɓoyewa sai dai ƙarya kawai.
Ba ƙarya nake ƙoƙarin ɓoyewa ba, ya mai shari'a. Sirrinsa nake ƙoƙarin ɓoyewa duk da cewa zan rabu da shi. Ya kamata na ɓoye sirrikansa, musamman marasa kyau.
Wato watakila a idonki ne suke marasa kyau. Za su iya canzawa a idon duniya ko a gaban kotu.
Zan iya faɗar komai kenan?
Ƙwarai da gaske, in dai da gaske ne komai za ki iya faɗa.
Ka gafarce ni da gaskiyar da zan faɗa a kanka. Wannan lamarin bai wuce neman mata da yake ba suna fasikanci.
Kina da hujja?
Hujjoji nake da su, ya mai shari'a.
To shikenan, bismillah, muna sauraron ki.
Akwai wata yarinya da yake chatting da ita, sunanta Khadija Fansi. Yarinyar tana da shagon da take sai da dogayen kaya da takalma, wanda da shi ne ta fake take yaudaran mazan mutane.
Shin kina da hujja akan abin da kike zarginta?
Ga hujjata nan, ya mai shari'a, tun da na kama su.
Kin kama su? Shin a gidanki?
A'a.
A shagon nata?
A'a, ya mai shari'a.
To a ina kuma kika kama su kenan?
A wayarsa na kama shi suna chatting na banza har da turo hotunan tsiraici.
Bayan nan ƙawata ta taɓa zuwa shagon Khadija Fancy ta gan shi ya ɗauke ta a mota sun fita.
Yasmin, kin tabbatar ƙawan taki da gaske take faɗa miki?
Gaskiya ta faɗa, ya mai shari'a, domin hakotarsu ta ɗauka ta turo min don in tabbatar. Duk ba wannan dalilin ne yasa nake so ya sake ni ba, ya mai shari'a. Bayan na gama tattara hujjojina tun daga hoto da chatin ɗinsu da kuma sauran bayanai na hotel-hotel da aka gansu. Mun zauna za mu ci abinci, nake faɗa masa na san komai game da alaƙarsa da Khadija. Ina roƙonsa da ya daina, mu ci gaba da zaman mu lafiya da shi. Daga wannan maganar ya soma zagina, ya ƙaurace min, ya daina cin abinci na. Ya zamana a waje yake cin abincinsa. Na kai wa mahaifiyata ƙararsa, na faɗa mata abin da yake faruwa a tsakaninmu. Ta tako ƙafa da ƙafa ta zo har gidanmu ta same shi domin a yi mana sasanci. Amma sai ya ce mata shi ba abin da yake min, duk abin da na faɗa sharri ne. Ƙarshe ya mata rashin kunya.
Yasmin, kin ce ya yi wa mahaifiyarki rashin kunya. Wace irin rashin kunya kenan?
Ya ci mutuncinta.
Kin ga, idan ku kika ce ya ci mutuncinta, kai tsaye ba za mu iya ganewa ba. Sai ki mana bayani, zaginta ya yi ko dukanta yi ko kuma wasu irin baƙaƙen maganganu ne i gaya mata?
Ce mata ya ba ita ta aura masa ni ba, waliyaina ne. Don haka ba wata magana da zai da ita sai dai ta turo waliyaina. Ya mai shari'a, ko da maganar da ya faɗa gaskiya ne, babu girmamawa, musamman da ta kasance ita mahaifiyata ce. Ko ba komai ya kamata ta ci darajata, ya faɗa mata maganganu masu daɗi. Bare sulhunta aurenmu ta zo yi, ba fa buƙatar ta ce ta kawo ta ba. Kuma ba goyon baya na ta yi ba, tambayarsa ta zo yi ta ji me yake faruwa. Tun daga nan ya jefar da cancantarsa ta zama mijina. Bai kamata mace ta rayu da wanda baya ganin mutuncin iyayenta ba.
Yasmin, sai kuma me?
Zargin da ake yi, wannan yarinyar tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Wannan ya sa rayuwata take cikin haɗari.
Gaskiya ne, amma kuma me hujjarki akan wannan zargin da ake wa wannan yarinyar Khadija?
Tsohuwar budurwa ce ga wani babban mutum da kowa ya sani. Kuma wannan mutumin yana ɗauke da cutar HIV, kowa ya sani. Abu na biyu, ana ganin ta a asibiti tana zuwa karɓar magani. Abu na uku, cutar ce ta kashe mijinta na farko wanda a jikinta ya ɗauka.
Wannan su ne dalilan da suka sa kike neman takardar saki daga hannun mijin naki?
Su ne, ya mai shari'a. Na tabbata wannan kotu ta soyayya za ta duba uzurina ta karɓa min takardar saki a hannunsa.
Alƙali Salman.
Ya mai shari'a.
Shin ko ka ji abin da ta faɗa kuwa?
Na ji abin da ta faɗa.
Amma kuma ina so in ji ɗan ra'ayin naka akan game da abin da ta faɗa.
Ai har yanzu da gaskiyarta da ƙaryarta ba ta bayyana ba. Hujjojinta kawai ta faɗa.
Wato mu a kotu akasari idan mutum ya yi musu, mukan nemi hujjoji a tattare da shi.
Amma dai duk da haka, ya mai shari'a, ya kamata ta kawo mana hujja.
To, gaskiya ka faɗa.
Ya mai shari'a, ba ko da yaushe hujja take fitowa ta zama ta gaskiya ba. Wasu suna shiryawa shari'a fiye da yadda kake tunani.
Ina fa tunanin a bayanan nata da akwai gaskiya a ciki kuma da akwai ƙarin gishiri. Amma kuma duk da haka kamata ne shi mijin nata mu ji bayanin nasa tukunna.
Amma kafin nan ya kamata mahaifiyarta ta ce wani abu. Tunda kaga ta san kes ɗin nasu, ta yi ƙoƙarin sasanci, amma hakan ta gagara, aka samu matsala.
Wannan maganar gaskiya ne. Oda. Awal, Kotu tana buƙatar ganin Hajiya Safana Dikko, mahaifiyar Yasmin Dikko.
Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
Safana Dikko, ko?
Eh, ya mai girma mai shari'a.
Shin ke ce mahaifiyar Yasmin Dikko ko kuma uwa ce ta riƙo?
Eh, ni ce, ya mai girma mai shari'a.
Auren soyayya ne tsakanin ita da mijinta ko kuma haɗa su aka yi?
Auren soyayya ne. Shi ya ganta yana so, ita ma ta gan shi tana so. Ya yi duk abubuwan da shari'a ta tanada da al'ada ta tanada aka ɗaura musu aure.
Wato Hajiya Safana, bayan auren nasu ya taɓa kawo miki ƙarar ita Yasmin ɗin ko kuma ita Yasmin ta taɓa kawo miki ƙarar mijin nata?
Bai taɓa kawo ƙararta ba, ita ma ba ta taɓa kawo ƙararsa ba. Sai a kwanan nan ta ce min ta gaji da zama da shi. Ni kuma a matsayina na mahaifiya na ba ta haƙuri, na ba ta shawarwarin zaman aure. Domin zaman aure zama ne na haƙuri da zuciya nesa. Na ce ta yi haƙuri ta koma ɗakin mijinta. Amma wani abin mamaki, bayan wasu kwanaki sai ta dawo min tana kuka. Ta ce aurenta da Hafiz ya ƙare. Wallahi ni na zaci ma ya sake ta ne. Amma sai ta faɗa min wani abubuwan da ta faɗa a gaban kotu na canjin halayensa.
Amma Yasmin ta sanar mana da wani bayani kan cewa kin je gida kin samu Hafiz.
Tabbas na je gida na same shi domin mai magana a sasanta, saboda ni ban yarda da Yasmin ɗin ba. Tunda ba a yanke hukunci da ɓangare guda ɗaya. Amma da na je sai ya ce shi ba zai saurari kowa ba sai waliyanta. Bayan na koma gida sai na sa waliyanta suka kira shi a waya sai ya ɗaukar waya.
To, wanne mataki kuka ɗauka daga nan?
Daga nan sai muka bincika abin da ta faɗa gaskiya ne.
Amma duk da haka bai zauna kun yi magana da shi ba?
Mun nemi ya ba takardar saki saboda kare lafiyarta, amma bai ce komai ba. Waliyai sun je gidansu bai saurare su ba. Ya ce ana jiransa aiki da gaggawa. In sun kira wayarsa baya ɗauka kwata-kwata. Don haka muka zo kotun soyayya saboda lamari ne da aka faro shi da soyayya. Muna so a masa shari'a ya sauwaƙe mata. Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alheri.
Shin idan ya canza halinsa har suka fahimci juna, za ku iya janye maganar sakin?
Na gaji da zama da shi, ba na buƙatar zama da shi ko da a ce ya canza halayensa.
Me yasa kuma ba kya son sulhu?
Ya mai shari'a, zaman aure ana gina shi ne akan yadda da kuma soyayya. Maganar gaskiya, a yanzu babu soyayya a tsakaninmu. Sannan zan ci gaba da zarginsa har wata matsalar ta sake faruwa.
Yanzu dai kin fi buƙatar takardar saki daga gare shi.
Eh, ya mai shari'a, kawai ya sauwaƙe mu.
A matsayinki na mahaifiyar Yasmin, menene ra'ayoyin naki game da shi idan ya canza halayyansa kuma aka tabbatar cewa baya ɗauke da wannan ƙwayoyin cutar ƙanjamau da kuke zarginsa da shi?
Ba ni ce zan zauna da shi ba. Wacce za ta yi zaman da shi ta ce ba ta so. Saboda haka bana buƙatar komai daga gare su.
Shikenan, mun gode Hajiya Safana. Alƙali Sannan.
Ya mai shari'a.
Shin da yanzu dai ka ji muradin da mahaifiyar.
Ai ga alamu dukansu saki ne suke nema ba sulhu.
Me hakan yake nufi?
Ya mai shari'a, ko dai maganar su gaskiya ne ko kuma akwai wata magana da kotu ya kamata ta sani kafin hukunci.
To, yanzu dai kotu za ta saurari ɓangaren nata. In sun sannan sai mu yanke hukunci.
Ta ce dai mafita.
Malam Hafiz, ina dai fatan ka je ƙarar da suka gabatar a kanka.
Na ji, ya mai shari'a.
Malam Hafiz, kana mu'amala ne da wata mace mai suna Khadija Fansi?
Eh, ya mai shari'a.
To me alaƙar ka da ita?
Khadija 'yar uwata ce ta jini, yayar mahaifiyata ce ta haife ta.
Alaƙar soyayya ce tsakaninka da ita ko dai zumunci ne ya haɗa ku?
Khadija tana cikin wani yanayi na lalacewar tarbiyyarta sakamakon haɗuwa ta da ƙawayenta na banza da samari na banza. Hakan na ɗauki cewar zan zauna tare da ita domin na raba ta da wayannan ƙawaye nata na banza da kuma samarin banza. Ina ba ta shawarwari masu kyau, sannan ina lura da dukkanin ayyukanta, kuma ina hana ta abubuwan da ba su da kyau har zuwa lokacin da za ta saba da wanda suke da kyau, kamar irin su sallah, azumi, kame kai, domin ta samu tarbiyya wacce za ta sama mata rayuwa mai kyau.
An ce kuna zuwa hotel tare da ita.
Eh, da gaske ne, muna zuwa hotel da Khadija.
Tun da ka ce kana ƙoƙarin ba ta tarbiyya, me ya haɗa ka zuwa hotel tare da ita?
Kamar yadda Yasmin ta faɗa, Khadija tana da shago na sayar da kayayyaki. Idan ƙawayenta suka siyi kaya, suna cewa ta kai musu hotel. Ni kuma ba na son tafiyar ta ita kaɗai. Shi yasa muke tafiya tare da ita, ta ba su kayan, su kuma su ba ta kuɗin, in ya so sai mu taho tare.
Kana da hujja akan waɗannan abubuwan da ka faɗa?
Idan aka buƙaci na ba da hujja, zan gabatar, ya mai shari'a. Lokaci da yawa masu aikata laifuka ba tsangwama ko kyara suke buƙata daga 'yan uwansu ko al'umma ba. Sai ka shiga jikin mutum sannan za ka iya canza masa rayuwa. Kuma wannan abun ina yin sa ne bisa roƙo da umarnin mahaifiyata. Don ta san ni kaɗai ne zan iya wannan abu, na jawo Khadija jikina kuma ta gane gaskiya. Kuma na bi umarnin mahaifiyata. Daga ƙarshe na samu nasarar raba Khadija da halaye marasa kyau. Ya mai shari'a, har da ƙawayen banza ma na samu nasarar raba ta da su.
Wannan dalilin shine yasa matarka take neman sake daga gare ka?
A'a, ya mai shari'a, dalilinta na daban ne.
Wanne dalili kenan?
Wannan dalili shine yasa nake son rabuwa da shi, ya mai shari'a. Ya mai shari'a, babu mutumin da zai aikata laifi kuma ya zo gaban mutane ya amsa ya yi laifin. Mu'amalar sa da Khadija saɓanin abin da ya faɗa ne. An sha kama su a gurin shaƙatawa da hotel-hotel sun je suna holewa. Ba siyan kaya ba ne kawai, kwaskwarima yake yi wa maganarsa. Ni kawai ya sake ni, ba na son shi, ba na son aurensa.
Kar ki sake magana sai an buƙaci haka daga gare ki.
To, ya mai shari'a.
Kotu na sauraron ka, Hafiz.
Ya mai shari'a, duk ƙoƙarin da kotu za ta yi wajen ganin ta sulhunta mu ko kuma ta sama mana zaman lafiya tsakanina da matata ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin wannan sakin da ta faɗa shi kaɗai take nema ido rufe. Tabbas ko da an sulhunta mu, idan muka koma gida za ta ci gaba da neman wannan sakin ne har sai ta same shi. Domin shi ne cikar burinta da kuma na mahaifiyarta. Tunda muka yi aure da Yasmin, ba ta taɓa rasa wani abu daga cikin haƙƙoƙi na aure ba. Ci, sha, lafiya, sutura, muhalli. Har jari na bata na miliyan 1. Ta lalata, na sake bata, ta lalata shi. Muka zauna, na tambaye ta me take so, ta ce mini aiki take so. Na sama mata aikin koyarwa. Duk da ta samu aiki, ban rage abin da nake mata a cikin hidimar da nake mata. Na ce albashinta ta hidimar kanta da kuma na 'yan uwanta da shi. Burina kawai bai wuce mu zauna lafiya da ni da ita ba. Lokacin da sha'anin Khadija ya ta'azzara, mahaifiyata ta yi min magana, na sanar da Yasmin abin da yake faruwa. Ya mai shari'a, ga ta nan da kanta ta tabbatar min da cewa Khadija mutuniyar kirki ce. Kawai dai ƙawayen banza ne suka lalata ta. Amma dai na gaya mata zan iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na canza ta. Daga baya kawai sai tuhumata na fara gani tana yi.
akan cewar ina neman matan banza. A ciki ma Khadija ce sahun gaba. Wai ta ce ana ganina a hotel-hotel da wajen shaƙatawa. Na yi na yi na fuskantar da ita, amma ta rufe idonta kawai, ita dai kawai in sake ta. Ba za ta iya ci gaba da zama da fasiki. Raina ya ɓaci sosai domin ta san abin da yake faruwa. Sai daga baya wata gaskiya ta bayyana wacce bata san na sani ba sai yanzu da zan faɗe ta. Na saurari wata waya da Yasmin take yi. A wannan lokaci an tambaye ta ya sake ki? Ta ba da amsar cewar bai sake ni ba, amma zan hura masa wuta ya sake ni mama. Wannan ya tabbatar min da cewa ita da mahaifiyarta suke magana akan wannan sakin.
Yanzu haka zan zuba ido ya zo yana ɓata sunana da mahaifiyata kuma a ce ba zan yi magana ba har sai an ba da umarni?
Lokacin da kika ba da labarin da kika shirya, na ce miki wani abu?
Oda, oda. Kar ki sake magana sai an buƙaci haka daga gare ki.
Na zo na yi tunani wani laifi ne wa Yasmin take neman saki a gare ni. Ban samu dalilin komai ba. A wannan lokaci na fuskanci tana ƙirƙiro rigima ne tsakanina da ita, duk da cewar muna zaune lafiya. Ina cikin wannan tunani, ta zo ta ci kuma kwalata, wai an kama ni da karuwa a cikin hotel. Saboda na ji wayar da ta yi, ban yi mamaki ba kuma ban ɗauki mataki ba. Bayan kwana 2 shine mahaifiyarta ta nemi mu magana. Kuma ya mai girma mai shari'a, na tabbatar da ita na ji suna waya a kan saki. Sanin wannan ƙudurin nasu ya sa ban yarda mun zauna da ita ba.
Hafiz, amma me yasa baka nemi waliyan nata kun ɗan yi magana tsakaninku ba?
Saboda ba shi da wani amfani mu ci gaba da zaman aure da ita, ya mai shari'a. Ya mai shari'a, na daɗe da rubuta mata takardar saki uku. Kawai so nake in ga gudun ruwansu, in ya so sai na bata. Babu wani sulhu ko fahimtar juna da zai sa auren mai ci gaba da rayuwa. Domin mutuwar auren shine babbar ribar da suka sa a gaba. Matata Yasmin tana so ta fita daga gidana ne kawai saboda tana so ta auri wani a waje. Ya mai shari'a, cikin girmamawa, ina so zan gabatar da shaida in kotu ta bani dama.
Kotu ta baka dama.
Ina so a shigo da Hajiya Baraka.
Yes, a shigo da ita.
Hajiya Baraka. Na'am. Abin da zaki min kenan?
Na tabbata mamaki da fargaba da ta bayyana a fuskokinsu bayan ganin Hajiya Baraka. Kotu za ta tabbatar da cewar Hajiya Baraka za ta warware wani kulli wanda ba a san da shi ba.
Hajiya Baraka Sa'id.
Ni ce ya mai girma mai shari'a.
Kotu tana sauraron ki. Kuma ki rantse da Allah ba za ki faɗa wa kotu wani abu bayan gaskiya ba.
Na rantse da Allah zan faɗi gaskiya akan abin da na sani.
Kotu na sauraron ki.
Kamar yadda ya faɗa, Hajiya Safina ƙawata ce. Tare muke da ita da aka kawo ta daga Katsina aure unguwarmu. Ta haifi yaranta har suka girma ta yi musu aure. Muna tare da ita. Amma mun bar unguwar mun koma Nasarawa. Kwanaki abokin mijina wanda ya kasance babban darakta ne a bankin CBN na ƙasa. Matarsa ta mutu, suna da yara biyu, duk kuma sun girma. Wata 8 bayan mutuwar matarsa ya zo ya same ni a gida yake gaya min ba wacce za ta aure shi da gaskiya sai don kuɗinsa.
Dangi suna ta haɗa shi da yara wanda ake so ya aura. Don haka ya bani zaɓi in samo masa budurwa ko bazawara wadda na yarda da tarbiyyarta da halinta ya aura. Bayan mun gama maganar da shi, Hajiya Safina ta kawo min ziyara, muka yi maganar da ita. Ta faɗa min auren ‘yarta ya mutu, Yasmin. Ashe lokacin da muke maganar da ita, Yasmin tana can da mijinta suna zaune zaman lafiya. Bayan ta koma gida, sai ta ba ‘yarta Yasmin labarin wannan mutumin wanda ya ba biliyan 5 baya. Daga nan sai suka shiga hanyar kashe aure da ƙirƙiro masa abubuwa kamar yadda ya faɗa. Daga nan sai na sami labarin auren ‘yarta yana nan bai mutu ba. Allah ya sani ba na so in zama sanadin raba aure sunnan ma'aiki saboda kawai son zuciya. Da na sami labari, na gaya musu wannan abin kar su yi shi, babu kyau. Amma ta ce min yarinyar ma tana gida, zaman ba daɗi. Takarda kawai zai aiko mata. Saboda haka idan bai kawo takarda ba za su kai shi kotu. Bayan an shiga kotu na sami labarin gaskiyar abin da ya faru. Don haka na zo na ce zan ba da shaida ta gaskiya domin ka a zalunci yaron nan da ni.
Kin tabbatar gaskiya kika faɗa wa kotu?
A gabansu na faɗa, ga su nan, in ƙarya nake yi su ƙaryata ni.
To, mun gode, za ki iya zuwa ki zauna.
Ni ma na gode.
A nan muka kawo ƙarshen sauraron wannan shari'ar, kuma mun saurari kowane ɓangare. Duk da cewa mijin Yasmin Hafiz ya riga ya yanke hukunci irin wanda ba a so, kotun soyayya har abada ba ta goyon bayan rabuwar aure domin sulhu alkhairi ne. Amma kuma da ko wani lokacin da mukan iya goyi bayan sakin aure idan har tilasta zaman zai janyo musu matsala. Amma kuma da akwai matsalolin da rabuwar auren shine fi alheri. Idan aka ce za a tilasta zaman zai jawo ɓarna da ya fi sakin hatsari. Hakika kun yi son zuciya, ba ku yi aiki da tunaninku ba. Sai dai kuskure ɗaya a rayuwa ba shine ke nuna cewa rayuwar ba ta da amfani ba. Muna fatan wannan kuskuren da kuka aikata ta zai mai muku aya ku gyara don nan gaba. Mune muku fatan alheri. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Soyayya,